Abin da suke nunawa kaman da ni ake jawabi, kaman da ni ake. To shi yasa nake son ɗan sami lokaci, saboda dalilin a malami ne babba kuma abin girmamawa. To kar a bari a maganarsa kila ta ci gaba, kuma ka san mutum ne abin girmamawa, yana da almajirai, yana da haka. To kuma ni ba na son yara su je su yi masa dariya ko su je su fara masa raddi ko makamantan wannan. To shi yasa nake so rufe wannan ƙofar. A malami ne masanin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma shekarunsa a duka dalili biyu nan ya cancanci girmamawa. Amma a cikin wannan matsalar to kafarsa ta zame. Illa dama an ce li kulli jawadin kabwa. Matsalar ita ce alƙur'ani qat'iyyu thubut, qat'iyyu thubut, wato duk ayan da ka gani a Qur'ani zaka rantse da Allah da babu mahalicci sai shi, haka aka sauke wa manzan Allah. Ina fata an fahimta. Sai dai bambancin qira'at da riwayat kuma wannan wani abu ne da masanan wannan fannin. Kuma daga cikin dalili mutawatiri ya zo mana, sahabbai da dama, tabi'ai da dama sun ruwaita daga sahabbai da dama, su ma ta almajiransu da dama, haka abin ya ta tafiya har ya iso gare mu. Ko ba haka ba ne? To hadisi shi kuma kala biyu. Akwai hadisin mutawatiri wanda ya zo mana da irin wannan hanya, amma ba ya da yawa. Mafi yawan hadisai ba mutawatirai ba ne, watan ba su zo daga mutane da yawa, daga mutane da yawa, daga mutane da yawa har zuwa gare mu ba. Da yawa daga cikin zaka samu mutum ɗaya ya ruwaita daga mutum ɗaya ko biyu ko uku haka. A dalilin haka sai malamai suna ce ma hadisi irin wannan ana ce masa hadisul ahad. Suna kiran irin wannan hadisin zanniyu thubut. Zanniyu thubut, wato shi tabbatan shi zanniyi ne ba qat'i ba. Saɓanin wancan ayan alqur'ani ko hadisi mutawatiri wanda yake qat'iyyu thubut. Duk da ba muna magana amal ba ne, magana amal magana ne daban. To shin hadisin ahad yufidu al-ilma? In ka ji malaman usulul fiqh sun ce abu yufidu al-ilma, suna nufin al-ilma al-yaqini. Shin wannan abin maganar in muka gan shi za mu ce lallai lallai wallahi tallahi qat'an da yaqini na wancan na qat'iyyu thubuta haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk da hadisin ahad ne? To wannan matsala ce sananniya ƙwarai da gaske wajen duka almajiran usulul fiqh. Ba wani almajirin usulul fiqh da bai san wannan matsalar, sai dai in ba almajirin ba. Al-Imam Tajuddin Subki a cikin littafin shi Jam'ul Jawami, ku ji da kyau, ya ce wa khabarul ahadi, wa khabarul ahadi la yufidu al-ilma illa ma'a qarinati, la yufidu al-ilma illa ma'a qarinatin. Wa qala al-akthar, wa qala al-akthar la mutlaqan. Wa Ahmad yufidu mutlaqan, wal ustadh wa ibn Furak yufidu al-mustafidu al-ilma, yufidu al-mustafidu ilman nazariya, ko kuma al-mustafidu yufidu ilman nazariya. An fahimci maganar ko sai na yi sharhi? To ya ce khabarul ahad, watan hadisan ahad, hadisan da ba mutawatirai ba, da mashhuri da wanda yake duna. Yace la yufidu al-ilma illa ma'a qarinati, baya ifada ilimi, watan an gan shi baya ifadan ilimi. A wajen su suka ce ilimi wajen malaman usul a nan wajen suna nufin yaqini.
Watan baya nuni da cewa tabbas tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa irin wancan tabbas na hadisi qat'iyyul thubuti. Yace illa bi qarina, sai idan ya haɗu da wata qarina. Menene qarina? Malamai da yawa sun yi ta fashin baki akan me ake nufi da qarina. Wasu ce karina shine kamar riwayar Bukhari wanda ya sharaɗin siha, ko a'a karina shine kamar Malikun an Nafi an Abdullahi Ibn Umar, haka dai wani wanda da yake nuni zuwa ga imma na inganci ko makamancin wannan. Wannan kaulin shine kaulin da al-Imam Subki ya intisari gare shi, kamar da dai an san ka'idar Imam Subki, duk maganar da ya kawo ta farko galiban ita ce kaulin da yake nufin akan ta yake, kuma ita ce kaulin al-Imam Juwayni, ita ce kaulin almajirinsa al-Imam Ghazali, ita ce kaulin al-Imam Al-Amidi, ita ce kaulin Al-Qarafi, ita ce kaulin Al-Fakhr Ar-Razi da wasu su. Amma fa wannan kaulin ba ita ce shahararriya ba, har ita ɗin la yufidu ilma illa ma'a qarinatin shi kanshi ba shine shahararren magana a tsakanin malamai ba. Shahararre ga idan ya faɗa sai ce wa qala al-aktharu la mutlaqan, ya ce mafi yawan malamai sun ce khabarul ahadi baya nune da ilimin yaqini, watan da qat'iyyat thubuti mutlaqan. Mafi yawan malamai a nan sawa'un malaman fiqh ko malaman hadisi, dan da yawa suka ce a malaman fiqh ake nufi, to ko malaman fiqh ne ma malaman usulul fiqh, ai wannan majalin su ne, saboda haka su ne ababen tambaya a nan wajen, domin wajen aiwatar da nassin ne ba wajen riwayar nassin ba, wajen aikata nassin. Ina fatan mun fahimta. A me yasa nace hadda malaman hadisi? Fahimu sunan na al-Imam al-Harith ibn Asad al-Muhasibi shi ya faɗi wannan magana, ya ce mafi yawan malaman hadisi da mafi yawan malaman usul wannan shine kaulin su. Yace wa Ahmadu, kaji al-Imam Ahmad shi kadai a cikin malamai, ya ce yufidu mutlaqan, ya ce shi a wajensa khabarul ahad yufidu al-ilma mutlaqan a wajen Imam Ahmad. Duk da shi shin al-Imam Ahmad ya faɗa haka, hakan yake nufi, mas'alan tattaunawa ce. Da yawa daga malamai sun tafi akan, in ka duba al-Imam Zarkashi ya fassara kauli gwargwado akan wannan a cikin Al-Bahr al-Muhit. An ruwaita ma daga al-Imam Malik Ibn Huwaizi Mandad ya ruwaita, to amma shi ma malamai sun bibiyi, sun yi ta'akkubin Ibn Huwaizi Mandad din, sun tabbatar da Imam Malik ma bai faɗi irin wannan maganar ba. So haka dai kauli ce marjuha, wata mai a bar rinjayar a cikin akwar guda huɗu da ake faɗi ko kaulin Imam Ahmad ne cewa yufidu mutlaqan. To sai ya ce wal Ustaz wa ibn Furak, wata al Ustaz yana nufin Abu Ishaq al Isfirayini, wa ibn Furak al mustafid yufidu ilman nazariya, wata in ya zama mustafid, wata sai ya raba hadisan hawa uku: mutawatir yufidu al ilma, mustafid yufidu al ilma an-nazar, ahad la yufidu al ilma. Wannan shine abin da suka yi. Wata in ya zama mustafid ne, wata hadisi ne wanda mutane da yawa sun baita amma ba su kai haddin tawatur ba, to za a ce eh yufidul ilma, amma shi ma ilmin ilmun nazari ne, wata ilmin da ake samun asbab su ta'addi zuwa musabbibat sai suka yi zuwa gare shi. Wannan dai na yi ne dan almajiran ilimi wanda suke kuma ba layin su ba ne, to ya rage da su suka yi rigiman shiga. So ala kulli halin dai a wannan ita ce matsala. Gaskiya matsala ce da duk almajiran ilimi wallahi sun santa, ba wai wani sabon abu na kawo ba. Duk almajiran ilimi usulul fiqh nake magana. Sai dai in mutum ba ya da ido kwata kwata a cikin usul, to wannan kuma ni ba ni da maganin sa. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabi.